Assalamu alaikum, barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan shirin namu mai suna Arewa Vibes. Kamar yadda ku sani, suna na Aisha Abdulhamid tare da abokin aiki na
Muhammad Ajmal Aliyu, Mr. Allegedly. Welcome to Arewa Vibes.
To kafin dai mu yi nisa, zan ƙara tunatar da ku akan zancen social media platform ɗinmu wanda muka ce ku yi following ɗinmu. Muna buƙatar following da comment. Akwai TikTok, akwai Instagram, akwai Facebook, sannan kuma akwai YouTube. YouTube and the other platforms dukkansu ɗaya ne. Arewa Vibes NG, there's no dot, there's no hyphen, there's no underscore, there's no space. Arewa Vibes NG. Sannan kuma S ne ba Z ba. In case akwai ɗan confusion, muka ce bari mu ƙara tunatar da ku. A kamar dai yadda kuka sani, Arewa Vibes muna kawo muku labarai ne masu inganci, masu amfani, masu ma'ana. Sannan kuma muna fahimtar da wa'anda ba su arewacin Najeriya cewa gashi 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 abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya. Sannan kuma in ta kama mu muku bayani, in ta kama a yi wa'azi, in ta kama kuma a yi fatakarwa. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Tun da ina tare da Malam Ajmal.
A to, sannan na aza ko zaki ce sai a yi cece ku ci. Akwai wani DOP namu da ke son cece ku ce, so kar ku je kawai na ku kasance tare da muna nan dawowa. To barkanmu da dawowa. Yanzu muna kan sashen Gist Trader inda muke kawo muku labarai. Kuma yau za mu fara da Adam A. Zango.
Sai sa ka fara da ƙarfinka?
A to.
Na ga da ƙashi da nama duka kake wannan magana naka.
Ni an ce ya je Nijar. Ba an ce ba, ya je Nijar ya yi aure.
Ba wai an ce ba ne fa, ya yi auren ne fa.
Eh, a ke san ni Mr. Allegedly, dole in ce an ce. To Adam A. Zango, ni dai a tambayan da nake son yi. An yi genotype, an yi blood group, don ka ce wata ɗaya wata biyu kuma an sake. Kuma mutane sun ka ce wata nawa auren da eh.
Shi Adam A. Zango. Adam A. Zango yana da wani problem.
To ba problem ba.
Wanda A'a, yana da wani problem na wanda aka sani da mu 'yan arewa.
To.
Shi ake kira aure saki. Ka gane? Kamar matar da ya saka ta fito ta yi magana ta ce ba genotype kaɗai ba ne ma yasa suka rabu. Mace ba za ta iya Nuna masa ta kware ba, akwai like he's never satisfied, but ba mu sani ba in what aspect na aure.
Zama da shi.
To Allah ya sa wannan din ta cika masa burinsa da yake buƙata. Ko ba haka ba ne?
A tun da dai wannan ba 'yar Najeriya ce ba, 'yar Nijar ce. So kilan ita orientation nata ba irin namu ba. Kuma Allah ya ba su zaman lafiya.
To amma yanda ya saura auren nan kenan, tana nan a cikin picture din before the divorce.
Eh, dole, dole. dole.
Because wannan da aka yi abun, ka gane ya kamar bila sai
Kamar mintuna ɗaya. Kun san to mu ba ruwanmu. Mu dai mun kawo muku labarin.
Yeah, right.
Comment section ku turo muna abun da kun ka gani akan shi mai gida A Zango. To bari mu bar A Zango mu shiga labarin na biyu. Na gidan yari da ke neman luwaɗi da wanda suke gidan yari tare.
Kwanta da hankalinka, Mr. Allegedly. Na san kai kana da ɗan kawaicin ana faɗa abubuwan nan, so let me take charge.
To.
Gidan yari ne na garin Kano, ana kiran gidan yarin Goron Dutse. Kuma an ce gidan gyaran hali.
Ya haka na ake ce ma correctional center ake ce ma prison.
Ko ba haka ba ne? Sannan kuma kafin ma wannan ma ya faru, dubu sun faru. Ana cewa wannan abun luwaɗi ɗin yana faruwa. Abba Gida Gida ya je ya duba, sun ƙaryata, sun ce baya faruwa. To yanzu dai wani gardi za mu faɗa. Ya zo an kawo yaro ƙarami yana so ya ɓata yaro, yaro ya ce ina, shi fa ba za a ɓata shi ba fa. A dalilin haka gardi ya kama yaron mutane ya illata shi ta mazakunta kuke cewa ko?
Eh, haka an ka ce.
So a dalilin haka dai ran yaron da ya tafi. Allah ya yi a dalilin haka ajalinsa ne ya tafi. Allah ya masa rasuwa. To gaskiya Kano a yi yadda za a yi, hukumomi da kuma gwamnonin Kano su san yadda za su yi a magance wannan abin. Tun da an ce gyaran hali ne, a gyara halin.
To gaskiya ba Kano kawai ba. Ina za a aje maza wata da watanni, shekara da shekaru ba mace, kuma a ce ka a yi luwaɗi?
Mata kake so a kawo musu?
A'a, ya kamata a yi separating su kuma a san yadda ake sa ko CCTV ake iya sawa.
A yi Tsaya mana, a yi separating wa da
A 'yan yara da ke zuwa sabbi, don waɗanda sun ka daɗe a ciki sun riga sun san junansu.
Sun riga sun san junansu.
Eh, so bai kamata a ce a kawo sabon ɗan gidan yari kuma a ce a sa shi Tare da shi wanda ya riga an san shi da cewa yana luwaɗi da yara.
Ya za ya sani?
A su gadi na su me ake ce mu gandirebas ba su sani ba.
Ai, kai, Mutum mai mummunan hali baya fito da halinsa fa.
To Allah ya ji wanda
Allah dai ya kiyaye. Amma dai gaskiya dai, kamar yadda muka faɗa, mutanen da ya kamata su yi abin da ya kamata su fito su yi abin da ya kamata.
Duka Najeriya, ba Kano kawai ba. Duka correctional center, tun da an ce correctional center ne.
It's everywhere. Then correct them.
To a je a yi abin da ya kamata mana.
Ka san me problem ɗin ne?
Eh.
Ya za a faɗa ne, wurin gyaran halin ma idan ka je ka gani, za ka ga halin ƙara lalacewa yake, ba gyaruwa yake ba. Shi yasa na ce gwamnatin su je su yi abin da ya kamata. Kai kaga inda ake gyaran hali a ƙasan waje kuwa?
A'a, haba, ya zaki ce baki
To a'a, baka gane ba ne. Idan gwamnati yana abin da ya kamata, wallahi we can have the same facilities. Yeah, right.
In our dreams.
Yes.
Amma to da wannan za mu shiga labarin na uku.
Yeah.
Ita blogger da an kai arresting EFCC.
Let me go to this blogger of a thing. Kamar yadda kake cewa allegedly. Quote, allegedly.
To.
Now I know why you are so stuck with allegedly, because you don't want to be arrested for no reason.
No. Haba da Allah, I have a lawyer fa, personal lawyer kuwa.
Are you serious?
Bari kawai, Eh mana.
Okay.
Eh mana.
To gashi nan dai, ita dai wannan ta yi maganganu, ta ce wai EFCC din ma akwai corrupt ones ɗin.
Exactly.
And they took offense, sun ji zafin abun suka kama ta. Amma dai yadda muka san laws and protocols na Nigeria, bai kamata a ce an kama ta har tsawon kwana 30 ba.
Eh, wata ɗaya yanzu.
Wata ɗaya kenan. So EFCC, ku fito ku muna bayani me yasa, kuma dan sun ga 'yar arewa ce, a'a, ko kuma yaya ne? Saboda ai akwai bloggers da ba 'yan arewa ba kuma suna maganganu fiye da haka ma.
Shi Very Dark Man yau yake maganar EFCC.
Mutum da zai zauna ya zaga president.
Ya zage su yau da kullum.
Kullum fa.
An ji an yi arrest kuma ba ni abin ban na nake dubi. To kun yi arresting ta.
Yeah.
A ba ta caji.
No.
A kai ta kotu.
Sun ce no bail.
Eh, to no bail ba laifi.
Kuma no court.
Haba, ba yiwa haka nan.
Ka gane?
Court shine the last place da ake kai mutum.
So EFCC Gaskiya you guys should do the needful too. Ku fito ku gaya mana takamaiman me ta muku, because I don't want to believe dan ta ce akwai me bad conduct EFCC or something.
Eh, no. Ta ce EFCC da ke kama barayi, su ma akwai barayi cikinsu.
Kan buro. To kan na yi ashar. Menene ƙarshen last gist ɗinmu ma?
To haka dai an ka ji. To shi wanda za mu yi na ƙarshen wani kenan, shi teacher mana da ya zo daga China. Na san baki so a ce mishi teacher.
Abba.
Bello.
Savior ɗinmu ne fa. Dan Bello.
Savior kin ka ce fa.
Jarumi ne fa.
Ko?
Wallahi Dan Bello jarumi ne.
A jihar Kano.
A jihar Kano da jarumi ne.
To, ina jinki.
Ka san idan aka ce mutum yana kishin ƙasarsa, to Dan Bello ne.
Allahu akbar. To.
Wanda za ka ga idan ya ga abu ya samu issue a arewacin Najeriya.
arewacin Najeriya.
Arewacin Najeriya, kamar da ke gaya maka, Dan Bello jarumi ne.
To.
Saboda yana kishin ƙasarsa.
To.
Zai iya barin inda yake, zai iya barin inda abincinsa yake, inda aikinsa yake, ya zo ya toshe wasu abubuwan, ba ruwansa da gwamnatin Najeriya ko sun yi ko ba su yi ba. He just wants Kano to be better. Ka gane?
Eh, na gane.
To yanzu ya shigo gari, an gan shi a G-Wagon, G360 ake ce mishi ko? Sai wani ya ce how many years zai ɗauka primary school teacher na Nigeria, sannan ya tara wani kuɗi ya siya 360, G360 ya zo da shi.
Teacher in Nigeria.
Sai na ce kai, this is
Eh, to in za a yi calculation, like 89 years. To the minimum wage kila za a yi kamar 120 years, amma level 16 teacher za a yi kamar 89 years haka.
Dream impossible.
To amma to shi jarumin da kinka ce teaching kawai yake yi, don wasu sun ce dan kasuwa ne shi ma.
Dan kasuwa ne. Kasan duk abin da aka ce maka dan Kano, City of Commerce, ko ba ka ake cewa ba?
Center of Commerce ba.
Yeah, Center of Commerce. Thanks for the correction. So dan kasuwa ne, quite alright. Sannan kuma ba dan ƙaramin gida ba ne. Based on my research, I think ya fito from a home that Yawa, suna da wadata.
Eh, suna da nasu.
Yawwa, ka gane? Sannan kuma ko da ya tafi China din, ai bai zauna ba.
Eh, kuma ba teaching kawai yake yi.
Ba teaching kaɗai. Yanzu haka din ma na ji yanda na ji ya buɗe restaurant wa abincin 'yan garinmu, wanda idan suka je, ka san kamar China yanzu fa ba su da doya.
Eh, to ke kinka ce ya buɗe, amma shi kuma da kai ne ya ce shi ya zai je ya yi managing wani restaurant is already existing.
Da ya ce managing ɗin, bari in gaya maka wani abu da baka sani ba na Nigeria. Da muddin ka ce kana da abu kaza, dan uwana, za sa ma ido.
Kamar already Dan Bello an riga an sa mishi ido.
Gaskiya.
Yanzu ya yi primary school sun ce LGBTQ.
Okay, Yayi kala kala ran nan, wayo Dan Bello.
Ko ba haka shi ne mana. So kaga ka san kuma aka ce
Gaske dai kin ka ce jarumi.
So ka gane?
Okay.
You understand what I mean? Sai sa nake gaya maka saboda ya suna wannan matar mai sai da atamfa?
Yanzu na gane. Eh, wace take nan?
FMK.
Okay.
Ta je China kuma ta je restaurant ɗin shi kuma ta ci abincin garin su, garinmu. Ta ce da tana zuwa da ɗan wakenta ne, amma yanzu ba ruwanta da ɗan wake.
Eh, ta ce haka ne. Ba ruwanta ɗan wake.
Dan Bello ya taimaka wa rayuwarsu. So a nan dai za mu zo ƙarshen shi wannan sashin namu na Gist Radar, idan za mu je hutu mu dawo.
shi wannan Kar ku je ko ina, za mu kawo muku waƙoƙi. Ku kasance tare da mu, muna nan dawowa. To, barkanmu da dawowa, yanzu muna kan sashen Sound Waves. Kuma kun san Sound Waves ai da rawa muke shigowa.
Na ka ji kiɗi. Aka ce sai da kiɗi ake rawa, ko ba haka ba?
Amadi ya kawo muna Hawaye Na.
Kafin Amadi ya kawo Hawaye Na, Amadi ya kawo waƙoƙi soyayya. Ni waƙa na ƙarshe waye ne ya ce mu wani waƙa ne, waye ya yi waƙan kyau gadon gidanku ne, na ji Amadi ne. That's his own signature. Anywhere you hear that song, na him sing am.
Amadi ne.
Like, ka san inda zaka dinga ji kaman saurayin ka ne ke gaya maka kyau ya gadon, like you dey feel yourself here.
Aisha.
Exactly.
Love.
We have imaginary love, oh, my brother.
Eh.
Anyways, Amadi ya fito mana da sabon waƙa wai shi Hawaye Na. And I'm surprised because why is that title from Amadi?
My tears, mana.
What happened to the tears anyways?
Kilan to before tears, it could be tears of joy.
It's definitely
It could be tears of heartbreak.
Based on what we heard.
Kilan ta ba shi breakfast.
What do you mean?
To hawaye. In akwai murna ba hawaye.
No, Actually, based on what I listened to, like the chorus. Eh, kaman irin ta tafi yana kewanta hawaye, yana ganin idan ta tafi ba zai kuka ba, gashi nan kuma ana ce mishi kar ya kuka, you know, stuff like that.
Yana kuka. Okay, akwai wani waƙar Westlife. This is goodbye. I will not cry even if tears in my eyes. To Amadi, gaskiya mun ji daɗin waƙar kuma title Wallahi kuma title ya haɗu.
Rayuwarka ba daidai take ba wallahi. Yeah, Hawaye Na. Sannan akwai Umar M Sharif.
Okay.
First single of the year ya ce Inda Rabbana.
Allah akbar.
Kaga kuma yanzu ya sa Allah a ciki. Shi ma dai na saurara gaskiya, ka san Umar M Sharif is my guy.
Soyayya din ne aiko.
Mutum ne wanda I can never say no to his songs. Ka gane? Inda Rabbana waƙa ne soyayya ne ba soyayya ba.
To.
Ka gane? Kawai dai ya dangana wa Allah komai.
Shi ne ce to inda kin ka ji Inda Rabbana.
Na gaji da kiran soyayya ne dan
Eh, na sani ai. Inda Rabbana.
Yeah, right.
Tunda dai akwai soyayya, gashi an sa Rabbana. To sai a bar soyayya.
A dangana wa Allah kawai.
A dangana wa Allah a ce to Allah shi yake komai.
Ka gane abin kenan. Yeah, right.
Kuma inda Rabbana cikin soyayya ma Eh, za a dace.
za a dace. Insha Allah.
Eh.
To sai kuma I Am General 6, kar ka fara.
To, to, to.
Kar ka fara.
To.
Ba M6 ba ne fa.
Na sani General 6.
Okay, wannan I Am General 6. That's his stage name. Ya ce zai fito da sabon waƙa on the 20th of August. That's 20 da watan August.
Eh, yau 20 aiko.
Kafin dare ko kuma da daren yau zai fito da waƙa mai suna Hali. To, Allah sa hali mai kyau ne.
To, kun san ni ai ni General 6.
Sai da fa na ce maka kar ka fara.
Haba, no, ke san mutane suna koyo daga nan fa.
Na fa ce maka kar ka fara ba.
Mun yi MM ya ba mu Mustapha. Mun yi Sharan Dara ya ba mu ma'ana. So General 6.
Ni na ji ma kamar MM ɗinmu ma ya yi sabon waƙa, Safiya ko?
General 6 ya aka yi ne?
Ka dala ka rabu da shi.
A'a, dole ya ba zan rabu da shi ba. General 6.
Ba za ka rabu da shi ba?
Ka san yadda muke yi a nan ai.
Yeah.
To, don me ka zaɓi sunan stage name General 6?
Ka sani wannan stage name ɗin ba, this General 6, this six of a name. I know it to be for the army.
Ke san six is a feet, like
Ka gane ne ko? Yeah, and I know it to be for like, ba forget feet, abi wetin dey run use.
Ko ba feet ba ne.
You don reach six.
To ni dai.
I know it to be for the army or something like that. So I just feel like someone who is strong and is out there, you know. But M6, General 6, Abba. Anyways.
Amma to ke riga ke faɗi naki.
Ya ce zai fito da Suna Hali.
So General 6. Ka faɗa mana ya an kai Eh.
Ina ya samo sunan? Ya mai ainihin sunansa kake so ka sani?
Exactly.
Okay, to I am General 6. Mr. Allegedly ya ce yana so ya san ainihin sunanka, ba san ko passport zai buga ma ba. To ka dai gaya mana sunanka.
Ka dai ka damu Ka faɗa mana. To sai na ƙarshe ko? Ko waƙoƙin kenan?
Na riga na faɗa ai.
Waƙoƙin kenan?
Yeah.
To.
Sai kuma shi Mustapha, Muhammad Mustapha ko? Wanda ya fito da waƙa Safiya, wanda ba mu kai, to me, I have not listened to the song literally, but amma waƙan dai na san in dai Mustapha M Square ne.
Eh. Kenan don ke san sunan shi yanzu ke bar ce mishi M Square, Aisha.
Square ɗin da
Haba da Allah, na ji Muhammad Mustapha.
Da rikita ka nake so ya.
Don Allah, ba ma san M Square take magana ba. Kai M Square.
Oh my God.
Duk waƙar da ka yi mun san yana da daɗi.
Yeah.
Amma to ku kasance tare da mu, za mu kawo muku su masu waɗanda ba ma na arewa ba. Muna nan dawowa.
To barkanmu da dawowa. Yanzu muna kan sashen fan zone inda Mr. Allegedly ya fi ƙwazo, yana jira a kai wurin nan. Kamar a nan ne zai samu wannan kuɗin nashi.
Ke san an ce yanzu ba arewa kawai ba.
Eh.
Duka labaran da mun kai ba arewacin Najeriya ba ne?
Ya sunan show ɗinmu?
Duka huɗu.
Tuna muna.
To Arewa Vibes.
Exactly.
To yanzu kuma za mu kawo muku ɗan icing ƙarami.
Icing?
Ai kun ji abin da an kai. Wai shi Aisha ta ce in bar ce masa malami. Mu ce lecturer.
Yes, lecturer.
Ba ma ƙaramin lecturer ba, ba ma doctor ba fa, professor.
Saboda a gane. Is a professor.
A nan Unizik.
Yeah.
Yana son ya kwana da wata yarinya.
Ni inda abin ya mun daɗi, aka tuɓe shege tsirara. Ya sha duka.
To ai ba na an ka fara ba.
Eh.
Wai ta yarinyar an kama ta da examination malpractice.
In ji haka? In ji shi?
Eh, hakan no, hakan an ka fara.
Ok, da gaske da an kama?
Eh, an kama ta.
Alright.
Ta zo ne ta yi roƙo don tana final year, ta ce to afuwa malami, teacher, lecturer, ban san ce malami.
Ina so correct ka go catch you.
Lecturer, professor, don Allah a yi ma afuwa. Ya ce to ba laifi.
Yeah.
Ke san abin da za ki yi ai. Ke ma Ki yi scratching back na, ni ma in yi naki.
Me za ta yi? Oh my days.
To ta ce to ba laifi. Ashe ita ta riga ta yi planning da mutane. Ta sa mutane a waje.
That means ka tsaya ka ji.
Eh mana.
That means an san halin shi. In dai kaga ta yi planning da mutane already.
Eh, an san halin shi. Eh.
Ta san hal, an riga san halin shi kenan.
An san halin shi, kuma ita ma ta ce Eh, kuma ba ita ɗaya za ta bar makarantar ba.
za ta sa mishi tarko. Nice. Duka mu tafi.
A dukan mu mu tafi.
No, we dey go be that.
Eh mana.
Shi aka ce Ghana must go.
If I go down, we go down together kenan. So sai ta ce mutane su zo cikin abin.
Yeah.
Shi kuma from cece kuce an ka ce da ya gama na farin ta riga ta bashi BJ.
Maimaita mu ji, maimaita daga cikin me?
Eh, duk da yadda aka ce dai.
A'a, faɗa mana.
A'a, ba zan faɗi ba. Ta ce bayan ya bata na farin, ta bashi na farin.
Eh.
Ya ce to ba laifi. An yi Ba ta bashi full ba, wai ta bashi BJ.
Oh, ta bashi? To ai ta bashin ke.
Eh, to ya ce to wannan bai isa ba.
Bai isa ba?
A ɗan yi wanda ya kamata.
Shikenan, shikenan kawai.
Sai ya tuɓe kaya.
Wow, okay.
Ke sa abin da ta yi, sai ta kwashe kayan shi, sai ta sheƙa.
Ta fita da gudu. Wow, nice.
Shi kuma ya ɗauki gown na professor ya rufe jiki, ya bi ta da gudu. An ka kama shi. In kin ka ga dukan da an kai mishi.
Why are you giving this story details?
Don Allah Shi professor.
Eh.
Minti nawa za ka yi?
Na me?
Na jin daɗi ko me za a kire kuma cikin office.
To kai dan kai ka bada tsaya, ka bada goyon bayan ayi kenan minti nawa?
A bar halin nan. No, abin da nake nufi bai kamata a yi ba.
Anyways.
Don yanzu ya ɓata kariyar nashi.
Yanzu dai mu koma kan the dancer.
Eh, ah.
Kai, what the hell?
Congratulations, Adeleke.
Come on, yeah, congratulations, Adeleke.
Kuma na ji sunan shi Nuruddin.
What's his full name?
Nuruddin, akwai wani Nuruddin a gaban sunan shi.
A gaban ko a baya?
A gaba dai.
Ko a tsakiya?
Adeleke ne na baya.
Ko a tsakiya?
A kakki da duk yadda aka ce.
To me sunan shi?
Congratulations, Governor Adeleke a Osun State.
Yeah.
Gaskiya ne abin da yake bani daɗi.
Dada, hold on, sorry please. Ka ce congratulations kuma mu ji?
Congratulations.
Oh, okay. Ina jin ka.
Me kike nufi?
A'a, da ka yi shi da
Bari fa ni ce miki ni ma lauya ne fa, Mr. Allegedly, bari fa.
Ah, okay, kai lawyer ne, ni kuma lawyer ce.
Eh, na san ke barista.
Okay, saka Oh my days.
Na dama ina ce miki barista Aisha, kar ki manta.
Shikenan.
So congratulations Kuma waƙan rawan da yake yi.
to him. A'a, kai signature din shi kenan fa.
No, haba, ya zan yi?
Signature din kai waye bai san shi da rawa ba?
An ka ce akwai wani waƙan da ake mana sanda muke yara.
Yeah.
A kwashi rawa ne, Aba Nana a kwashi rawa dai babu azanci. Kenan shin ban san ko shi yana da azanci ba ko dai da rawan yake kwaran su, su ba su san abin da yake yi ba, amma dai yana rawa.
Ba, amma da shi ba shi da azanci dan uwa. Zarcewa kai yake.
Amma dai zan ce congratulations duk da haka nan.
Sai kuma shi kuma dan cocaine din da za mu yi magana kan shi.
KC Luxury ke.
KC Luxury. Kai ka ji an ce maka KC, ashe luxury din na cocaine ne? Dan uwa. Ka je kana tada hankalin kanninmu da yayyenmu maza, suna tunanin this money is easy to get.
Shi na ce baka san abin da mutum ke yi ba.
Wallahi.
Kuma shi KC in kun ka gan lifestyle da yake nunowa.
Baya ma ɓoyewa fa.
Ba ɓoyewa.
In ka gan shi sai gaban ka ya faɗi, the way he lives his life.
Kuma da an ka kama shi, shi NDLEA ya ce this is the biggest da shi kan ya gani a Najeriya.
E shock am.
Haba. To su mutanen da suke saya wa'annan ƙwayar ya suke yi?
Kai. Kai Ka bari daga manyanmu zuwa ƙwayoyin ƙananun ƙwarin garinmu akwai masu siya. So don't even go there kawai. Don't even go there.
Wani ya ce Colombia is longer than Canada. So Colos zai fi.
Yanzu a nan za mu zo ƙarshen wannan.
Haba Aisha, bari mu ba su
A'a, ka bar mu zo ƙarshe dan uwa. A nan ne za mu zo ƙarshen wannan makon namun
Arewa Vibes.
Na Arewa Vibes.
Kuma kar ku manta ku bi mu yadda Aisha ta fara a duka social media handles namu. Kuma in kun ka dubi bio za ku ga na YouTube.
Aside, kafin su ga bio a YouTube, YouTube ɗinmu na bio on Instagram, kamar da nake faɗa, it is vibes S ba Z ba, saboda ana samun ɗan
Arewa Vibes NG. Kuskure don sun ce vibes kar su aza
kuskure yawwa. Sannan kuma zaka ga wasu akwai Arewa Vibes masu underscore, mu namu babu underscore. Sannan kuma kuna sawa Arewa Vibes NG, za ku ga logo nan ya fito. Sannan kuma za ku ga fuskar mu, signature faces mu.
Haka ne.
So yeah.
To, mun gode da kasancewan ku tare da mu. Ni yadda kun sani, ni ne naku na gaske Muhammad Ajmal Aliyu, kuma yana tare da abokiyar aiki na
Aisha Abdulhamid, kamar da kuka sani.
Kuma muna cewa ku huta lafiya.